Babu shiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 27 ga watan Jumada Thani, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 18 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiyya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, reshen jihar Kano ta ce jihar Kano ce kan gaba da tafi sauran jihohi a ƙasar yawan mutane da aka kammala karɓar bayanansu domin yi musu katin zaɓe na dindindin. Shugaban hukumar, Farfesa wato Ambasada Abdu A. Zango, shine ya bayyana haka a yayin taron manema labarai. Ya ce a halin yanzu akwai mutane sama da 120,000 da aka kammala karɓar bayanansu. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kammala biyan basukan tsoffin kansiloli na ƙananan hukumomin jihar tare da kawar da basukan da suka yi katutu na tsawon shekaru 10. Hakan na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Laraba. Gwamnan ya biya kansilolin bashin kuɗin ne a wani taro da ya gabatar a fadar gwamnatin jihar. Shugaban wato hukumar kula da haƙo mai ta Najeriya tare da tacewa, Injiniya Faruk Ahmed, ya yi murabus daga kujerarsa. Wannan na zuwa ne bayan shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya zarge shi da kashe maƙudan kuɗaɗe wajen biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta a ƙetare, kuma ya buƙaci hukumar ICPC ta bincike shi. Aƙalla mutane huɗu ake zargi sun rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka ɓace a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a garin Ude da ke Zorob a ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. Mazauna yankin sun bayyana cewar maharan sun shiga yankin a yammacin ranar Litinin, inda suka kashe mutane huɗu tare da tafiya da wasu. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta sun tabbatar da kama wasu mutane uku ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 da ƙunshin harsashai. 'Yan sandan sun bayyana haka cikin wata sanarwa da suka raba manema labarai jiya a Laraba a Ilori, babban birnin jihar. Baki ɗaya takaitattun labarin kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.